أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke karatu a cikin littafin Usulu Thalatha ko Salasata Usul, wato littafi mai asaloli guda uku, littafin tauhidi. A satin da ya gabata mun karanci wato bayani dangance da wato darasi na biyu a cikin wannan littafi, wanda muka karanto wato a karatu akan abin da ya shahi abubuwan da ya kamata mutum ya sani ya aiki da su. Matsaloli da muka karanta guda uku, wato shine akan cewa bawa ya san Allah ya halitta shi, bai kuma bar shi haka nan ba, ya aiko mishi manzo wato don ya da'a zuwa gare shi. Abu na biyu, Allah bai yarda a haɗa shi da wani ba a cikin ibadar shi. Wato sannan kuma muka ji cewa duk cikin abubuwan da Allah ya umarni a ciki babu abin da ya kai girman tauhidi matsayi a wajen Allah, da kuma abubuwan da Allah ya hani babu abin da ya kai wato girman shirka a cikin abubuwan da Allah ya hana. A yau za mu tashi a cikin karatun namu, shine ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili kuwa faɗa Allah maɗaukakin sarki da yake cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah shi kaɗai, kada ku haɗa shi da kowa a cikin ibada. Fa idza qila laka bi mal usul thalatha, idan aka tambaye ka me ake nuhi da asalolin nan guda uku da aka yi magana akan su, allati yajibu ala al-insani ma'rifatuha, wanda ya kamata ga kowane ɗan adam ya san su, faqul, sai ka ce ma'rifatul abdu rabbahu, ya kamata bawa ya san ubangijinsa, wa dinahu, ya kuma sa addininsa, wa nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya san kuma addininsa, wato ya san annabin da Allah ya turo mishi, shine annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Fa idza qila laka, idan aka tambaye ka wato a karatun da muke ciki, fa idza qila laka, idan an tambaye ka man rabbuka, wane ne Ubangijinka, fa qul rabbi Allahu allazi rabbani wa rabba jami'il alamina, sai ka ce Ubangijina shine Allah wanda ya halicce ni, ya halicci dukkanin halittu gaba ɗaya na duniya, wato ya halicci dukkanin halitta ta duniya tun daga mutane da aljanu da sauran halittu. To shine Ubangiji wanda ya cancanta abota mishi. Wato ya halitta su ne bi ni'amihi, da ni'imomi, ya musu ni'imomi kala-kala a rayuwa. Wa huwa ma'budi laysa li ma'budin siwahu, Allah shine abun bauta na, ba ne da wani abun bauta sai shi kadai. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili faɗa Allah madaukakin sarki da yace alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya halicci halittu gaba ɗaya. Wa kullu ma siwallahu alam, duk wani abu wanda ba Allah ba to ana kiran shi alam, wato halitta ce shi wannan abu. Bawa ne bawan Allah, duk idan abu dai ba shi ne Allah ba to sai ya zan bawan Allah kenan. Wa ana wahidun min zalika al'alam, mala yace ni ma ina cikin ɗaya daga cikin bayan Allah kenan. Fa idza qila laka bima arafta rabbaka, idan aka tambaye ka ta wani dalili, ta wani abu ne kake sana Ubangijinka, ta ya kake gane Ubangijinka, fa qul, sai ka ce bi ayatihi, ina sana Ubangijina ta hanyar ayoyin shi, wa makhluqatihi, da halittun shi. Wa min ayatihi al-layl wan nahar, daga cikin ayoyin Allah, wato alamomi da ake gane girman Allah shi cancanta abota ma, shine dare da wuni, zakkuwar dare da kuma zakkuwar wuni, wa shamsu wal qamaru, da kuma hitowar rana da hitowar wata. Wannan duk alamomi ne da suke nuna akwai Allah. Wa min makhluqatihi, yana daga cikin halittun Allah as-samawati sab'u, halittu na Allah guda bakwai, wato sammai guda bakwai kenan, wal arduna sab'a, da kuma ƙasa guda bakwai wanda halitta Allah ce. Wannan wasu halittu ne mayya mayya wanda suke nuna girman ƙudurar Allah, cewa lalle akwai wanda ya halicci wannan halittu. Alamomi su ne rana da wata da dare da abin nan, wato da wuni, zuwan dare da wuni. Shi kuma halitta su ne sammai bakwai da ƙasai bakwai da kuma wato abubuwan da suke cikin su kenan. Wa ma fihinna, da abun da ke cikin wa'annan halittu na sammai bakwai gaba ɗaya da kuma ƙasa guda bakwai, wa ma bainahuma, da abun da ke tsakanin su. Idan aka ɗauka tun daga sama ta ɗaya har zuwa sama ta bakwai, akwai halittu na Allah, su ne mala'iku, halittun shi mala'iku kenan. Sannan a cikin ƙasa akwai halittu daban-daban wanda Allah ya hore su a cikin ƙasa. Sannan a tsakanin sama da ƙasa ma akwai halittu kawar mutane da aljanu da sauran dabbobi da irin halittun da suke bayan ƙasa kenan. To wannan duk halitta Allah ce kuma bayan shi ne. Allah halitta su ne wato.